Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Shin da gaske 'yan fim ɗin Daɗin Kowa sun fi na Kannywood mutunci da kima a idon jama'a? A wani bincike da jaridar Dimokuraɗiyya ta gudanar, ta bayyana cewa a yanzu jaruman da ke fitowa a shirin Daɗin Kowa da tashar Arewa 24 ke gudanarwa akan tauraron ɗan Adam sun fi sanannu kuma da daɗin jarumanmu na Kannywood mutunci da kima a idon jama'a, inda suka wallafa rahoton nasu kamar haka. Babu tantama a yanzu kowa yarda da cewa harkar fim ɗin Hausa ta kasu zuwa gida biyu, tsakanin masu harkar fim a Kannywood da kuma masu shirin fim na Daɗin Kowa da ake gabatarwa a tashar talabijin ta Arewa 24. Tun da aka fara gabatar da shirin da harkar fim ta kasu zuwa gida biyu, kuma kowane ɓangare suna ganin su ne suke da tasiri a wajen masu kallo. Su ɓangaren 'yan Kannywood suna ganin masu fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa ta ƙare musu ne, don su rasa tudun dafawa ne a Kannywood, shi yasa suka tafi shirin Daɗin Kowa. Yayin da su kuma masu fitowa a Daɗin Kowa suke ganin ai su gara ma da aka yi hakan, dan a yanzu in dai suna ne a idon duniya, to babu wani ɗan fim ɗin Hausa da ba su sha gabansa ba. Wannan ta sa wata 'yar tsama ta shiga tsakaninsu, ta yadda ko cikin taro suka haɗu sai ga ana hararar juna. Su 'yan Kannywood suna kallon 'yan Daɗin Kowa ba wasu 'yan fim ba ne, su ne dai waɗanda suka yi suna kuma suke da aji. Sai dai, a lokacin da ake irin wannan kallon kallo, tuni kafin 'yan Kannywood su lura masu shirin Daɗin Kowa suka yi tasiri a wajen mutane, ta yadda har idan an haɗa a wajen taro, masu fitowa a shirin Daɗin Kowa su ne suka fi yawan masu kallo, sai kaga ana ta bin su da kallo a duk inda suka je a cikin taro. Akwai hirar da muka yi da Sallau na Daɗin Kowa, inda ya faɗa min cewar ya samu labarin a arewa maso gabas har lambar wayarsa ake siyarwa ga jama'a don a kira shi a yi magana da shi. Zainab Muhammad Bichi, Maman Zubi ta Daɗin Kowa, ta faɗa min cewar ta daɗe tana yin fim a Kannywood amma mutane ba su santa ba sai da ta fara yin shirin Daɗin Kowa. Shi ma ɗan azumin Babuci ɗan gurasa Kamaye kenan. Ya faɗa mini cewar bai taɓa samun sukunin rayuwa da tarin masoya ba sai da ya shiga shirin Daɗin Kowa. Kuma duk da kasancewarsa ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa masana'antar fina-finai ta Kannywood, sai a yanzu ya san yana da kima da daraja a wajen mutane. Abin da hakan yake nunawa, masu shirin Daɗin Kowa sun sha gaban 'yan Kannywood mutunci a idon mutane. Babu mamaki saboda su har yanzu ba a samu wani jarumin Daɗin Kowa ba da yi wani abu da zai ɓata masa suna kamar yadda 'yan fim suka daɗe suna yi. Yanzu dai 'yan fim ɗin Kannywood da dama sun yi ƙaura zuwa shirin da Arewa 24 suke shiryawa. Musamman idan aka duba sabon shirinsu na kwana 90, za a ga mafi yawan jaruman 'yan Kannywood ne. Wannan nazari da sharhi, jaridar Dimokuraɗiyya ce ta gudanar da shi a ranar 26 ga watan 10 shekara ta 2019. Menene ra'ayinku kan wannan batu? Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.